Allah ce sai gashi kuma na jayayya da kudurar Allah, yana jayayya da Allah. Allah ce ɗan adam ya duba matakan da ya bi har ya zama mutum. Daga maniyi da ya yadda daga maniyi. Ya dubi yadda aka sarrafa maniyin mataki bayan mataki, yau har ya kai wannan matsayi a matsayinsa na ɗan adam. Allah ce kuma wai yana kokonton a sake tada shi. Fa idza huwa kasimun mubin. Allah ya ce yana kusuma ƙololo a fili. Wa daraba lana mathalan. Allah ya ce har yana buga mana misali da kashi. Wa nasiya khalqa. Allah ya ce ya manta halittansa. In za a tashi ko ba za a tashi ba, Allah ce ka duba kanka mana, ka kalli kanka kawai a ce wanda ya yi ka akwai abin da ba zai iya ba. Kawai Allah ce ka kalli kanka, wadda ya kera ka, ka kalli kanka, wadda ya kera ka, a ce kuma akwai abin da ba zai iya ba, za ka yadda? Wa daraba lana mathalan. Allah ya ce har yana buga mana misali. Wa nasiya khalqa, ya manta halittarsa, shi halittarsa da aka yi. Kala yana cewa man yuhyi al'izama wa hiya ramim, waye zai rayar da wannan kashin bayan ya rididdige ya tsufa? Qul, Allah ya ce ka ce mishi yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Allah ya ce ka ce mishi wanda yayi kashin da farko zai iya tayar da kashin. Amsa ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Ba wani kamfani za a je ba balle ka ce a gaya maka wani kamfani ne wadda ya yi ƙashin in ma waye. Allah ce to shi zai iya tada ƙashin. Zai iya ko ba zai iya ba? Kaga duk daƙiƙancin ka zaka fahimci wannan amsa. Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Shi kuma wanda ya halicci ƙashin yana da ilimi akan kowace halitta. La ilaha illallah. Lokacin da motar ka ta ɓaci, makanikai suka duba aka gagara gano matsalar, aka nemo electrician ya zo ya buga ya gagara gano matsalar. Allah ya san me ya ɓaci ko bai sani ba? Ya sani. Wani makanikin sai ya yi ya gaji ya wuni a jikin motar, wani sai ya je ya zauna zai ci abinci, yana fara sa abincin a bakin shi sai Allah ya kintsa mishi, ba ku duba kaza ba fa. Wani ba zai gama cin abincin ba sai ya tashi, in ya je ya haɗa abin sai motar ta tashi.
Allah.
Haka ne ko ba? Wa huwa bi kulli khalqin alim. An yi gwaje-gwaje duk ba a gano me yake damun ka ba. Allah ya san me yake damun ka ko bai sani ba. Allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, wanda ya sanya muku wutar da kuke kyastawa a jikin ɗanyar itaciya. Abu biyu ne kishiyoyin juna aka haɗa, wuta ne aka tsago muku shi daga cikin ruwa. Fa'iza antum minhu tuqidun, Allah ce gashi kuma kuna kunnawa wutar na kamawa. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda, haka ne ko? Biqadirin ala an yakhluqa mislahum. Yace to yanzu wanda ya halicci sammai da kasai da abin da ke tsakanin sammai da kasai, a ce ba yi da ikon halittar waɗannan? Bala, yana da iko. Wa huwa khallaqul alim. Allah mai halitta ne da yawa. Al-khallaq, yayi tumaki, yayi awaki, yayi kaji, yayi fari, yayi mala'iku, yayi mutane. Halittu suna da yawa, ba ma ɗan adam ba ne, kuma masani. Wa huwa al-khallaqul alim. Innama amruhu idza arada shay'an. Shi fa Allah yadda al'amarinsa yake, idan ya nufi kasantuwar wani abu, to ba wai walde-walde za a je ana yi ba, balle ka ce abin zai ba da wahala. Ba haɗe-haɗe za a je ana yi ba. Yanzu baka ga yaro yadda mamarsa take haihuwarsa a haɗansa yake zuwa ba.
Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. In ya ce ya kasance kawai abun sai ya kasance. Fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay. Tsarki ya tabbata ga Allah wadda mulki da mallakan komai yake hannunsa. Fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Gare shi duka za ku koma. Kaga wannan arni ai ya sha raddi.
Ƙwarai kuwa.
Za a yi tashin alƙiyama, za a tashi bayi, za a tashi bayi. Kuma fa tashin nan Allah ya tattashi waɗansu a duniyar ma. Eh, akwai waɗansu, Malam Usmanu, annoba ne ta shigo ƙasar garinsu, ta dinga kisa, ta dinga kisa, ta dinga kisa. Da suka ga alamar annoban nan za ta ƙare su gaba ɗaya, sai suka yi hijira suka fita daga garin. Suna fita daga garin, sun fita bayan gari, Allah duka sai ya ce ku mutu.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun. Allah ya ce baka gani ba, baka samu labarin waɗansu mutane da suka fice daga cikin garinsu su dubbai ba? Kharaju min diyarihim, sun fita daga cikin gidajensu da garuruwansu, wa hum ulufun, su dubbai, hadar al-maut, saboda tsoron mutuwa. Fa qala lahum Allahu mutu, Allah sai ya ce duk ku mutu, sai suka mutu. Thumma ahyahum, sai ya ce ku tashi, sai suka tashi. Sai ya ce ai ba a guje mini. Allah ya ce ba a gudu wa mutuwa.
Amin.
Mun fahimta?
Na'am.
Akwai wani shi ma da Allah ya ba da labarinsa. Da yawa waɗansu malaman tafsiri suna cewa Uzairu ne, waɗansu suna cewa duka dai abin ba dalili da ya ambaci wane ne sarihi.
Na'am.
Allah ce au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم.
Allahu akbar.
قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allahu akbar. Allah kenan. Na'am. Allah ya ce au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Allah ce ko kuma misalin wadda ya zo ya wuce ta wata alƙarya ta rubta ta rubza akan rufinta, ta zama ba kowa. Alƙarya ce guda, duka garin ba kowa, gini nan ya rushe, nan ya faɗi, waje banda tsuntsaye ba komai da yake rayuwa. Shi kuma ya zo wucewa ta wannan alƙarya, wa hiya khawiyatun ala urushiha. Kala sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Yace oh, yanzu yaya Allah zai rayar da wannan alƙaryan bayan mutuwanta? Yana kallon garin shiru ba kowa, ga gine-gine sun faɗi, wancan wajen ya rubta. Da ya kalli wajen sai ya ce oh, yanzu fa Allah in yana so garin nan a dawo ana hada-hada, ana kai kawo, abubuwa suna gudana, sai ya tada garin. Sai ya ce oh, to yanzu kuma in Allah zai raye garin nan ya dawo rayayyiyar alƙarya wadda ake hada-hada, ta yaya zai yi? Waɗansu ne zai taso da su su yi ƙaura su dawo su zauna? Mutanen garin da suka mummutun ne zai tashe su? Yaya za a yi? Allah sai ce bari a nuna maka.
Fa amatahu Allahu mi'ata amin. Allah sai kashe shi a wannan alƙaryar shekara 100 yana kwanci. Ba ga Ashabul Kahfi ba, 100 shekara 309 suka yi suna bacci kafin suka tashi. Kai ne kake ganin ɗan 70 100 ɗin kamar da yawa. A shi Allah in ya ga dama dubu ma sai ya baka, don ya san yanzu za su ƙare. Yanzu za su ƙare. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam in shekara dubu dubu aka ba su a duniya, da yanzu bai ƙare ba. Da ya ƙare. Fa amatahu Allahu mi'ata amin. Allah sai ya ɗauki ransa abun tsawon shekara 100. Ji yayi kamar kasala, kamar bacci, sai je ya samu ƙasan wata itaciya ya kwanta kawai sai ya zarci. Thumma ba'atha, bayan shekara 100 Allah sai ya tada shi. Qala kam labith? Allah ya ce mishi ka bar labarin jima wanda ka yi a wannan wajen. Shekara nawa, wata nawa, sati nawa, ko kwana nawa, ko awa nawa. Qala sai ya ce labithtu yawman aw ba'da yawmin. Yace ini ɗaya ko dai wani ɓangaren ini, ban ma gama ini ba. Qala sai ya ce bal labithta mi'ata amin. Allah ya ce to a nan shekaran ka ɗaya. Shi yasa wadda suka saba ma Allah a duniya, idan aka yi tashin alkiyama sai sun rantse da Allah rayuwar ma ba ta wuce wuni guda ba.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة.
Wa yawma taqumu sa'atu, Allah ya ce ran da alkiyama za ta tsaya, yuqsimul mujrimuna, mujrimai za su rantse da Allah, ma labithu ghayra sa'a, ba su zauna a duniya ba face sa'a ɗaya. Za su yi rantsuwa. Kar ka yadda ka ɓata lokacin. Labithtu yawman aw ba'da yawmin, ya ce na zauna a nan tsawon wuni guda ko wani ɓangare, wani sashi na wuni. Qala Allah ya ce shi bal labithta mi'ata ami, shekara 100 kai a nan. Daga wucewa sai shekara 100. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Allah ce ka duba abincinka da ka riƙe na guzurinka da ruwan shanka bai jirkita ba, bai gurbata ba. In kunu ne bai canza ɗanɗano ba. A shekara 100 nan Allah ce na riƙe maka abincinka da abin shanka. Wanzur ila himarika, Allah ce to kalli kuma inda ka ɗaura jakinka, wali naj'alaka ayatan linnas. Allah ce kai ma dan sa ka zama aya wa mutum. Ya juya ya kalli inda jaki yake, ya ga jaki ya mutu, ya ruɓe, ƙasusuwa sun shige cikin ƙasa, amma ga ruwansa da abincinsa bai canza. Akwai abin da Allah bai iya ba.
Babu.
Wanzur ila himarika, Allah ya ce ka yi dubi zuwa ga jakinka, wani naj'alaka ayatan linnas, za mu sanya ka ka zama aya wa mutane. Haka ne?
Haka ne.
Kaifa nunshizuha, Allah ce kaga yadda za mu tsatsafo da ƙasusuwan daga cikin ƙasa mu haɗa su. Thumma naksuha lahama, ka kalli yadda za mu rufe ƙasusuwan da nama. Allah ce kalli inda ka ɗaura jakinka ya mutu. Ya zura ido abun, sai ya ga ƙasar tana motsawa, sai ya ga ƙasusuwan suna tsatsafowa suna fitowa, sai ya ga suna haɗewa suna mannewa, sai ya ga structure na jaki ya bayyana, sai ya ga nama yana tsatsafowa, sai ya ga ya lulluɓe ƙasusuwan, sai ya ga jaki ya tashi ya kora hancinsa. Falamma ta bayyana lahu, lokacin da haka ya bayyana mishi, kali ya ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir.
Allahu akbar.
Yace na sani na gamsu Allah mai iko ne akan komai. An nuna mishi ko ba a nuna mishi?
An nuna mishi.
Annabi Ibrahim ya taɓa tambayan Allah.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Annabi Ibrahim ya roki Allah ya ce Allah ka nuna min yadda kake rayar da matattu. Wato abin fa an yi shi. Ba kokonto za a tashi, za a tashi. Akwai waɗanda a duniyan ma Allah ya tashi su. Wa id qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji ka nuna mun yadda kake tada matattu. Qala awalam tu'min? Allah ce ma Annabi Ibrahim kai kan ba kai imani da haka ba? Qala bala, ya ce na yi, walakin li yatma inna qalbi. Yace Allah zuciya na ta sake natsuwa. Qala sai ya ce mishi fa kus arba'atan min at-tayr. Ka je ka kamo tsuntsaye guda huɗu. A ce irin baru hasbiya, ka kamo tsuntsaye guda huɗu. Fa kus arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka, ka hada su abunka.
فصرهن.
Sai ka yayyanka su, ka haɗa naman su waje ɗaya su hudun. Sun maja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, kowace tsoka ɗaya ka je ka samu wani dutse ka ɗora tsokan a nan, kar ka haɗa biyu a waje. Sun madu'uhunna, idan ka ɗora sai ka kiraye su. Annabi Ibrahim ya ɗoɗɗora, ya yayyanka, ya ɗoɗɗora naman akan duwatsu. Duk wanda ya kira ta sai wannan sashin ya tashi ya haɗe da sashin, sai wannan tsuntsuwar ta tashi, waccar ta tashi, waccar ta tashi, waccar ta tashi. Ya atinaka sa'aya, za su zo da sauri. Wa alam anna Allah azizun Hakim. Allah ce ka san Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. Ba asara mafi girma kamar ƙaryata tashi bayan mutuwa. Yadda kaga muke karatun nan, wallahi wata ran haka muna gaban Allah.
الله أكبر.
Allah ya tashi mu cikin rahama. Allah ya tashi mu cikin rahama.
آمين آمين.
Allah ya ce kalla bal tukadzibuna bid-din wa inna alaikum lahafizin. Allah ya ce akan ku akwai waɗansu masu kiyayewa, masu rubuce ayyukan, masu kai kawo a tattare da ku. Wa inna alaikum lahafizin. Allah ya ce akwai masu kiyaye al'amuranku. Allah ya ce da muka wakilta su akan ku. Kiraman katibin, wanda suke da daraja, waɗanda suke marubuta duk abin da muke yi suna rubuta. Suna rubuta. Duk abin da muke yi suna rubutawa. Kowane mutum ɗaya daga cikinmu Allah ya wakilta waɗannan mala'iku biyu su tafi tare da shi, su ɗauko mishi duk abin da ya aikata ta hanyar furuci ko aiki. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ma yalfizu min qawlin, ba wani lafazi da bawa zai furta illa ladayhi raqibun atid, face raqibun atid sun cafe wannan kalmar sun rubuce. Duk abin da kake faɗa, duk abin da kake faɗa, duk abin da kake faɗa suna rubuce. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum?
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum. Allah ya ce suna zato ne lokacin da suke mitin na sirri aka yi close door za a tattauna wani abu. Allah ya ce ba mu ji ne? Allah ya ce suna zaton ba mu ji ne? Ganawa da suke mitin da ake yi, Allah ya ce suna jin ba mu ji ne? Bala, Allah ya ce muna ji. Wa rusuluna ladayhim yaktubun. Allah ya ce akwai manzanninmu ma abun suna rubuta mitin din da ake. Karka yadda kuke banta da kowa don haɗa wani sharri. Yanzu ba ga siyasa ta zo ba, to ana nan mitin dare dare dare. Wani mitin din ba za a shige shi ba sai ƙarfe 2 dare. Wani na alkhairi, wani na sharri. Duk inda kake, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk inda ka ganka, duk inda ka ganka, wallahi waɗannan mala'iku biyu suna tare da kai. Aikin da Allah ya ba su a kanka, duk inda ka shiga a duniya su ɗauko mishi rahoton mai kai agun kuma su rubuta abin. Furuci ne kai ko aiki kai.
Duk inda kaga ɗan sigari na tafiya, wannan sigarin yana bushe shi ne akan waɗannan mala'iku. Annabi ya ce duk abin da zai cutar da ɗan adam ta ta'azza mimma ya ta'azza bihi banu adam. Annabi ya ce mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam ke cutuwa da shi. Shi yasa aka hana mutum ya ci tafarnuwa ya shiga masallaci. Ko ba a jawo maka ayan shan taba haramun ba ne, wannan ba walakanta kanka ba ne. Ɗaya mala'ikan yana hannun dama, ɗaya na hagu. Jama'a mun fahimta? Lokacin da ka je ka shiga ɗakin karuwa, suna rubutawa suna kallon ka. Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Allah ya ce mun wakilta, wa inna alaikum lahafizin, akwai mala'iku da suke kiyaye al'amuranku, suke lura da duk abin da kuke gudanarwa. Kiraman, waɗanda suke da daraja a wajen Allah, katibin, marubuta, suna rubuta duk abin da kuke yi. Ya'lamuna ma taf'alun, suna sanin abin da kuke aikata. Su waɗannan mala'iku, Malam Usaimin ne ke cewa hatta abin da ka yunƙura da ka yi, ba furtawa ka yi ba, ba aikatawa ka yi ba, Allah na tsinkayar da su, to yana so ya yi kaza. Shi ne annabi ce idza hamma ahadukum bil hasana, idan ɗayan ku yayi himma zai aikata kyakkyawan abu, kutiban lahu hasana kamila, za a rubuta mai lada. To rubuta wanda za su yi, Allah ne sanar da su. Ya wuce masallacin nan yayi tunanin shi ma zai gina masallaci. Haka kuma idan mutum ya himmatu zai yi sharri sai ya fasa bai yi ba, to za a rubuta mai lada ɗaya. To kaga ai yunkurin zai yi bai yin ba, kaga ai bai furta ba kuma bai aikata ba. To Allah ya sanar da su yanzu yana so ya bi kaza ko ya yi kaza. To balle abin da ka aikata ƙululu. Allah ya ce ya'lamuna ma taf'alun, suna sanin duk abin da kuke aikata. Sai Allah ya ce
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Allah ya ce innal abarara lafi na'im, lalle bayi masu da'a masu biyayya ma Allah, Allah ce suna cikin ni'ima. Allah ya samu a cikin su. Wa innal fujjara lafi jahim, fajirai kafirai, Allah ya ce su kuma suna wutar jahim, yaslaunaha yawmal din, za su shiga wutar, Allah ya ce a ranar sakamako. Ba ranar lahira ba kenan? Shine kalla bal tukadzibuna bid-din. Innal abarara lafi na'im, masu da'a ma Allah, masu biyayya ma Allah, Allah yake suna cikin ni'ima. Wa innal fujjara lafi jahim, fajirai kafirai, Allah yake suna cikin jahim. Yaslaunaha yawmaddin, za su shiga wutar jahim su babbaka a cikin wutar. Allah ya ce ranar sakamako. Wa ma hum anha bighaibin, Allah ce ba da su taɓa fita daga cikin ta ba. La ilaha illallah. Shi yasa ni'ima mafi girma da Allah ya maka shine ni'imar musulunci da imani. Ni'imar musulunci da imani. Ni'ima mafi girma, ni'imar musulunci da imani. Idan mutum ya mutu ba akan musulunci ba, har abada wallahi ba zai ga sauƙi. Har abada. Innahum in yasharu alaikum yarjumukum Aw yu'idukum fi millatihim
إنهم إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
walan tuflihu idan abada. Duk wanda ya mutu ba akan musulunci ba, har abada wallahi ba zai rabauta ba. Har abada ta ɓaci, har abada, har abada, har abada. To Ubangiji da ya maka baiwa na shiriya da imani, ka zan musulmi da kai imani da Allah, ya maka gata ko bai maka ba? Akwai wata gata da ta wuce wannan? Babu, babu. Yadda muka faɗa ne a farko, duk rikicin duniya, duk rikicin duniya makarinsa musulunci da imani. Duk rikicin duniya. Idan mota ne ta kashe ka, inda imani da musulunci, in Allah ya yarda ka sha kwana. In jirgi ne ya faɗi da kai, kai in musulmi ne, ƙaya in ya taka sai ya ci riba. Ƙaya in ya taka sai ya ci riba. Albarkacin shi musulmi ne. In mutuwa yayi, yayi mutuwan imani. Idan rauni yayi, ya samu kafara. Idan ba musulunci ba imani, duk wannan ba wadda zai ribace shi. Allah ya ce wa ma hum anha bigha'ibin, ba da su taɓa rabuwa da ita ba har abada. A ce yau ba su nan a cikin wuta, Allah ce ba zai taɓa yiwuwa. Allah ya ce wa ma adraka ma yawmuddin. Allah ce me ya sanar da kai game da ranar sakamako? Kamar a ce kai ka san wannan rana da za a yi sakamako a cikinta kuwa, ma'ana ka san ranar alkiyama kuwa? Thumma ma adraka ma yawmuddin. Sannan me ya sanar da kai wannan rana ta sakamako? Ma'ana ka san ranar alkiyama kuwa? Ana ta maganan alkiyama, ana ta maganan alkiyama, ana ta maganan alkiyama. In an Allah ce kai ka san ranar alkiyama ma kuwa? Allah ce ka san ranar alkiyama kuwa? Kamar wani ne ya ce Allah mecece wannan rana? Yace yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ranar da wata rai ba ta iya mallaka ma wata rai ko. Wato na ɗaya daga cikin tashin hankalin alkiyama shine nafsi nafsi. Ba ruwan kowa da kai, mahaifiyarka ba ruwanta da kai, ba ruwanka da ita. Mahaifinka ba ruwansa da kai, ba ruwanka da shi. Wato ka kalli hoton ba ruwan kowa da kowa nan. Ko a Najeriya ne yanzu aka ce duk Najeriya ba ruwan kowa da kai, don Allah wace rayuwa za ka yi balle ranar alkiyama? Balle ranar alkiyama. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, rana ce da wata rai ba ta iya mallaka ma wata rai komai. Wal amru yawma idin lillah, al'amari duk a wannan ranar na ga Allah. Shi yasa ake ce mishi maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Wal amru yawma idin lillah, al'amari a wannan rana ta alkiyama dukansa na Allah ne baki ɗaya. Ai a duniya kai ma ya baka wata dama, haka ne ko? To a lahira baka da wannan dama, baka da wannan dama. A duniya zai ce ga abin da yake so a yi, sai ya baka dama na kai ko kar ka yi, sai kaga mutum ya ƙi kuma. To a can wannan damar a kan kanka da kanka ma baka da ita. Ranar alkiyama tsabar bala'i mutane za su gani. An zo an zuba su a filin alkiyama, ba wadda zai ce musu cas balle as. Wannan wuni da za a yi ta alkiyama, idan a lissafin duniya ne shekara 50,000 ne.
Shekara 50,000 ko tsugunawa baka isa kai ba. Yawwa. Shekara ba shi ba wuni ɗaya ba. Ba shekara ɗaya ba, shekara 50,000. Alfa sanatin kamsina alfa sana. Shekara 50,000. Wani ya jiƙa da gumi, annabi ya ce gumin har ya shiga cikin maƙogwaronsa. A lokacin mutane in aka ji jiki da kansu za su nemi mafita, cewa a je a nemi wani annabi ko wani manzo, a roƙi alfarma ya je ya roƙi Allah ya ma mutane hisabi. Kowa ya san makomarsa. Za a fara da annabi Adam. Annabi ne ba da labari. Annabi Adam zai ce ba ruwana, ni ma yau ta kaina nake. Ni ma Ubangiji ya ce kar na ci itaciya, na ci. Itaciyar da ya cin fa an yafe mishi. Amma saboda shi ya san Allah. Shi ya san Allah. Kai kuma banda kurakurai, ganganci da son zuciya, in an baka furuskaf ka cika abin da kake yi na sabon Allah na ganganci, zaka cika. Zai ce nafsi nafsi. A je wajen annabi Nuhu ya ce ba ruwana. A je gun annabi Ibrahim zai ce ba ruwana. A je gun annabi Isa zai ce ba ruwana. Annabi Musa zai ce ba ruwana. Annabi Isa ƙarshe zai ce in kuna so a warware matsalar ku je ku samu manzan Allah alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ko kuka zo na ƙarshe al'ummata, ko da ku fara shiga aljanna. Wala sawfa ko fala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Fatar.
Allah ce zan maka kyauta ranar alkiyama. Zan maka, Allah ce sai ka gamsu wannan kyautan akan mu al'ummar su ce.
Amin.
Alaihi salatu wassalam. Annabi zai je nemi ceto a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a zo a shirya mutane domin hisabi. Wannan ranar ita ce ranar alkiyama. Wannan ranar ita ce ranar alkiyama. Shi yasa Allah ce kai ka san ranar alkiyama kuwa? Kai ka san ranar alkiyama kuwa? Yau kai ne hankali ka ji annabi Adamu yana nafsi nafsi, annabi Nuhu yana nafsi nafsi, annabi Musa yana nafsi nafsi, annabi Isa yana nafsi nafsi. Kai ka san ai ranar babbar rana ce. To jama'a, wannan shine ƙarshen suratul Infitar. Abinda muka karanta ciki daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kure Allah ya yafe mana.
Amin. Amin.
Sai sati mai zuwa insha Allah mu shiga suratul Mutaffifin. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.